Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da su Minal suka tashi, suka yi wa yara wanka, suka karya, suka yi wanka suma, suka ɗanyi hira. A nan Anti Fauziya ta yi wa Minal faɗa sosai akan tsafta, sannan ta ba ta wasu 'yan turare, ta ce tana yin aiki da su. Ta ba ta wasu saƙo, nan ma akan ta kai wa inna. To, ni masu sauraro ban san menene a ciki ba. Waje ta fice domin nemo almajiri ya kai mata gyaran takalminta. Aiko ta ci karo da Kandala mai gyaɗa. Wanka mata mari ta yi, ta ce, "Ke Kandala, don ubanki me ya kawo ki nan anguwar?" Ye? Kuka Kandalar ta fara tana ƙoƙarin kwashe gyaɗarta. Ɗaya ta ɓare ta ce, "Wallahi sai na haɗa ki da Anti Salma." Minal ta ce, "In kin ki faɗa, kin raina Allah. Ita kanta Salmar ta yi kaɗan." Dama daga haka ita ma ta fara, daga talla ta fara bin masu unguwa-unguwa, yanzu ta zama magajiya. Banka ɗaya ta Minal ta yi, ta ce, "Shegiya jaka." Gyaro mata takalminta aka yi, sannan ta kama hanyar gida domin azahar ya kusa, past 11 a. Past 11 a.m. Yana tashi da safe, after ya yi all necessary things needed, ya gaida mom sannan ya ɗan fita. Motar shi ya faɗa tare da guards guda biyu, kamin ƙarfe 12 ya yi, ya ɗauko Jamal. After ya je wani cafe yana shan favorite cappuccino ɗin shi, phone ɗin shi ya yi ringing. Zakiya, "Sweetheart, well na ga fitanka ko? Please, if you don't mind, ka biya restaurant da muka je jiya, ka siyo mini pizza da na ga akwai a menu ɗin su. Kaga sai ka daina siyowa a ɗayan wajen, ka san yau fa Tuesday." She said all that in not more than two breath. Yazid, "Haba dear. Can't you at least say good morning? You didn't even ask about my well-being or anything. All you care about is pizza, which we can eat later in the night, right?" Zakiya ta ce, "Good morning. Hope za ka siyo min pizza." Yazid ya ce, "Naji." Zakiya ta ce, "And also, kafin ku dawo, ku ɗan biya ta boutique ɗina, ku karɓo min wani saƙo. Bye, I love you." Tit, ta katse. Yazid ya ce, "Love you." Bai ƙarasa ba ta katse, ya ce, "Oh God." Bukatanta ya biya. She can't even wait for me to say bye. He called waiter and paid him. And went out, security man ɗin shi guda biyu na biye da shi. Kofa suka buɗe mai ya shiga mota, sannan suka rufe, ɗayan ya shiga driver seat, sannan ɗayan kuma front messenger seat. Na driver seat ɗin ya kunna mota ya kama hanyar airport. Yazid ya ce, "We are going to Zakbai Unique Boutique before going to the airport." Direban ya karya kwana suka yi hanyar boutique ɗin. A ɓangaren Minal kuwa, tana cikin tafiyarta tana ‘yar waƙe-waƙenta akan babban titi, wasu ‘yan shaye-shaye suka hango ta. Mutumi na farkon ya ce, "Boss, kaga wata ‘yar shila kuwa?" Wanda aka kira da boss kuwa ya ce, "Kunama, yarinyar nan ta yi." Kunama ya ce, "Boss, kawai mu sankato ta mana. Boss, ni fa ina son su ɗin kwano." Ɗayan mutum mai suna Goje ce, "Ku kai min ita. Ku kai min ita mansion ɗina, amma ku yi a hankali don yarinyar ta shiga raina." Kunama ya ce, "Lalle yarinyar nan ta shiga ranka boss, tunda har sai an kai ta mansion za a yi arna. Za a yi ana." Wanda aka kira da boss ya ce, "Ba na son maganan banza, ni har kishinta ma ya fara kama ni." To fa masu sauraro, ku ji wai har kishinta ya fara kama shi. Ka ji min rashin kunya irin na ɗan tasha, wai kishinta ya kama shi, ni har ya fara ban haushi. A nan take Kunama ya ƙirƙire da dariya, "Ha ha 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 ha, boss kenan, mu dai in an gama aiko mana." Wanda ka kira da boss, zundun ya miƙe, "Me kuke jira ne? Ku ɗauko min amaryata." Minal tana tafiya ta ga 'yan shaye-shaye sun yo kanta, fuska ta yi, ta ci gaba da tafiya. Gojire ya ce, "Amaryarmu jimana." Bata kula sa ba, amma tana fake da su. Scorpion ne ya yi wa Goji alama da ido akan su kama ta. Ba su ankare ba, ashe amaryarsu ta daɗe da arar ƙafa. Ashe ta daɗe da arar ƙafar kare. A can nesa suka hango ta ta auna a guje, su ma da gudu suka bi ta. Da gudu take bata san inda take wulla ƙafarta ba. Wulan kekeluwa. Kwana ta sha inda ta hango but ɗin wani mota a buɗe. Da gudu ta ɗaga kayan ciki ta shiga. Ta shiga ƙasan kayan. Yazid ya ji jijjigar motar kuma bai ga fitowar su Ezekiel ba. Hakan ya sake faruwa a karo na biyu, hakan ya sa ya leko. A lokacin su Scorpion suna eriyan motar Minal. Suna eriyan mota, Minal ta ɓace musu. Ganin Yazid ya fito daga mota gashi wandon sojoji ya sa.
Da farin shirt ba shiri suka bar wajen. Shi kuma da bai ga kowa ba, kawai sai ya koma. Su Ezekiel ne suka fito da guntun kaya suka saka a boot ɗin kamin suka rufe. Minal tana hango su suka ɗaura mata kaya, gashi ta gansu da kaki, a take wani mugun fitsari ya kama ta. Yazid ya duba agogo ya ga ƙarfe 11:45, sai ya ce kawai su kai wa Zakiya kayan sai su wuce airport. Don ko su Jamal ɗin sun iso kafin su sauka, kafin su isa. Kayan su ya taho, ya fito zai bata lokaci, shi kuma baya son jira. Sai ya ce mu je gida mu sauke kayan. Direba ya kunna mota suka nufi gida. Minal tana ji an kunna mota ta ce shi kenan za a kai ni barikin sojoji. Na shiga uku, na lalace. ADG Jamal suna shigowa, Yazid ko fita daga motar bai ba, ya ce su sauke kayan daga motar su shigar gida. Suka ce yes sir. Boot suka buɗe suka fara ciro kayan. Lukman na ɗaga leda ya ga kamar kafar mutum. A hankali ya raɗa wa Ezekiel, "Be ready, something no dey right, something no dey right here." Ezekiel ya ciro AK-47 ɗin shi ya saita daidai Minal. Lukman ya aje ledan hannun shi ya ɗaga daidai na kanta. Wata 'yar kyakkyawa ya gani mai cute pink, pinky lips tana bacci babu komai a fuskan sai uban man baki kamar zai ɗigo. Suka furta "Wow" a tare. Kallon juna suka yi suna magana da ido akan yadda za su faɗa wa boss. Lukman ya gaɗa kai alaman zai je ya faɗa. Kewayowa ya yi muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Boss, an samu matsala." Yazid ya ce, "Meaning?" Lukman ya ce, "Dama da muka je ciro kayan shi ne." Yazid ya ce, "Hope ba barin kayan kuka yi ba." Ya faɗi hakan a ɗan tsawace. Lukman ya ce, "A'a, dama a cikin boot." Ezekiel ne ya tsundumo baki. Ezekiel ya ce, "Boss, Lukman dey shy for you. Wani yaro ne beautiful muka gan shi a cikin boot yana bacci." Yazid ya ce, "Ezekiel, what nonsense are you talking about? What nonsense are you talking about?" Ezekiel ya ce, "Boss, if I dey lie, thunder fire me." Yazid ya ce, "Let me go and see." Fitowa ya zo wurin boot ɗin, Minal ya gani tana bacci hankalinta kwance. Tabbas ba zai manta wannan fuska ba. Wannan yarinyar ce wanda ta mai fitsara jiya, dole ya shaida ta. Dole ko ya shaida ta ko da man bakinta ne. Lebensa na ƙasa ya gatsa, sannan ya raƙarƙare ya maka mata duka a gadon baya. Ya ga ko motsawa ba ta yi ba, a ran shi ya ce lalle wannan yarinyar ni za ta nuna wa jarumta? Kwata-kwata bai kawo wa kansa cewa zai iya yiwa su ma ta yi ba, saboda babu numfashi ba. Wanda haka abin yake, su ma ta yi saboda rashin numfashi. In ba haka ba, Minal kocin naka ya cije ta, an shiga uku, bille soja ya watsa mata tafi. Ciki ya shiga babu kowa, sai mai shara. Ya ce ta kawo masa chill ruwa gora biyu. Jiki na bari ta ɗauko ta fasa ya karɓa ya fita. Zuwa yayi ya kalli Minal tana kwance yanda ya barta, su Lukman a tsaye. Gora ɗaya miƙa wa Ezekiel sannan ya buɗe ɗaya. Ezekiel ya ce, "Boss, ruwan akwai sanyi fa." Yazid ya ce, "Na fi ka sanin haka." Kamin Ezekiel ya ƙara magana, Yazid ya juya Minal ruwan sanyi. A zabura ta wantsaro daga cikin boot ɗin, tana salati ta faɗo a gaban Lukman tana kurje hannayenta. Bude idon da za ta yi ta ga takalmin soja. Sai a lokacin ta tuna me ya faru, kawai sai idon ta ya ciko da hawaye. Fitsarin da take ji ɗazu ya dawo ya cika mata mara tab. Yau ta san ta shiga uku, kashinta ya bushe, ta shiga hannun soja. Tsawa yanzu da ya daka mata, "Ke me kike yi? Me kike yi a tsaye?" Allura ta motsa, ba ita kaɗai ba, har su Lukman sai da suka tsorata. Fitsarin da take ji a take bi jikin siket ɗinta, tana zazzara ido. Ta ce, "Ku yi haƙuri wal." Bata ƙarasa ba Yazid ya ce, "Shut up, my friend, kalle ni." Sai a lokacin ta kalle shi, babu shakka wannan basan murin da ta yi wa rashin kunya ne jiya, ita kan ta shiga uku, ashe soja ta tsokalo. Duka kam yau za ta sha shi har da na sadaka. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe mini, wallahi ba zan ƙar." Ya ce, "Shh, imin shiru." Yazid ya ce, "Samuel, ina son doggy. Samuel, ina su doggy suke ne?" Samuel ya ce, "Suna cage ne fa." Yazid ya ce, "Bring them out." Samuel ya ce, "Yes sir." Minal ta ji an ce doggy kuma an ce cage, sai ta ɗauka cage ɗin da ake kai masu laifi nan za a kai ta.
Ta fara cewa, "Oga sir, ka yi haƙuri, kar ka haɗa ni da arnan caji ofis ɗinka, wallahi na daina." Gashi idonta ya ciko da hawaye, amma sun ƙi zubowa, ta yi ta yi su zubo, sun ƙi. Shi kuwa Yazid, abin da ke ƙara bashi haushi kenan, ta ƙi yin kuka, ita a dole jaruma. Haushin karnukan ta fara ji. Haushin karnuka ta fara ji, a take ta ƙara tsula wani fitsarin. Wasu kwasassun police dog ne guda biyu. Tsalle ta fara tana ihu, "Inna lillahi, wayyo inna, na shiga uku, na lalace." Amma still babu hawaye. A lokacin duka masu aikin gidan sun taru. Tsabagen muryanta shi yasa inna ba ta son Minal tana kuka. Ta gwammaci Dije ta yi sau 10 akan Minal ta yi sau ɗaya. Kowa abun na tsoron ba da haƙuri, kar a haɗa da shi. Wasu kuma na mamaki mai ya haɗa oga da wannan ‘yar kyakkyawar innocent yarinya, don ba su taɓa ganin su a wannan yanayin ba, duk da sun san cewa ba da sakin fuska a yanzu. Gashi mun bata nan, ta je gidan friend ɗinta, balle ta saka baki. Madam Zakiya ma bata nan, ta tafi wani get together da suka yi ita da za su ita da business partners ɗinta, wanda Yazid ma bai san da shi ba. Da Minal ta yi hawaye, Yazid zai sa a mayar da karnuka. Ganin ta ƙi yin hawayen tana ihu kawai yasa yake ganin pretending take yi. Bai san tsananin tashin hankali yasa ta kasa yin hawayen ba. Kallon ta ya ce, "Ke lamarinki bayan tsiwa har da taurin kai ko?" Ta ce, "Wallahi oga sir, ba taurin kai ba ne." Yazid ya ce, "Release them." A take Samuel ya yo kansu. A take Samuel ya sake su, suka yo kanta babu shiri, ta antaye a guje. Fitsari na bin siket ɗinta domin a halin yanzu ta tsula ya kai sau 5. Gudu take suna binta. Har suka iso wajen wani swimming pool wanda Minal ta faɗi a ciki. To, an zo wurin. Minal tana son wasan ruwa, amma ba ta taɓa shiga mai yawa ba, gashi ba tashin ƙauye ta yi ba balle ta iya nitso da linkaya. Amma kuma ga karnukan nan suna tunkaro ta, kuma waɗannan ba za su yi mata da kyau ba. Don ga bakinsu har yawu yake zubarwa. Kawai sai ta yanke shawaran gwara ta faɗa ruwan, ko ba komai gawanta zai yi mutunci. Pindim! Ta faɗa swimming pool ɗin, Samuel kuwa da gudu ya riƙo karnukan don kar su bi ta cikin ruwan. Yazid wanda ke tafiyan ƙasaita har ya iso wajen, a lokacin Lukman na shirin faɗawa ruwan don ya ceto ta, Yazid ya dakatar da shi. Rigarsa ya cire sannan ya faɗa ruwan, a lokacin har ta sha ruwa numfashinta ya kusa ɗaukewa, ya ɗauko ta. A kunnenta ya raɗa mata, "Bashi," sannan ya fito da ita. Ya ce wa masu aiki su haɗa mata shayi mai zafi ta sha, sai su nuna mata site ɗin shi, ta same shi a can. Sannan su Lukman su je su ɗauko Jamal kuma. Kar kowa ya sake ya faɗa wa Momi ko Jamal abin da ya faru. Ya wuce site ɗin shi. White trouser ɗin shi ya cire, sannan ya saka wani tare da farin shirt, kamar wanda ya cire. Sannan ya faɗa gadonsa yana tunanin abin da zai yi wa Minal idan ta farfaɗo ba ta yi kuka ba, domin ya ga sanda ta soma a hannun shi. A ɓangaren Minal kuwa, shayin da zai taimaka mata da condition ɗin da take ciki aka haɗa mata. Kamin suka samo bowl da ruwa ɗumi da tsumma, sannan suka ɗauko first aid box domin ciwon da ke hannunta har yanzu yana zub da jini. Duk ya ɓata mata hijab ɗinta. Ta ba wa dukkan maids da securities ɗin gidan tausayi har da sojojin, domin duk rashin imanin wasu daga cikinsu suna cewa Minal ta horo. Whatsoever her fault is, they all look at her pitifully, how young she is, yet going through all these sort of troubles. First was her hiding inside the boot, then passing out due to lack of oxygen, then waking by a chilled bottle of water, then fear of being in an army house as an offender, then the blood cascading from her hand, making her clothes look like, then the looks and presence of those horrible and terrible wicked dogs. The dogs chasing her is the biggest fear of her life. Her falling into the pool, that one is called hopelessness. Wata maid, ‘yar aiki mai suna Tala, mai shara ce, ta sa tsumma a ruwan zafi, ta matse sannan ta fara goge mata fiska. Wani numfashi ta ja kan ta sauke hawaye. Hawayen wahala suka fara zaryowa idanta yadda ƙasar ruwan sama. Cikin minti 2 har ta jika hijabinta, ta fara jika filon da hawaye. Maids uku ne dama a cikin ɗakin.
Ɗaya da first aid, ɗaya da bowl, ɗaya da warm water, ɗaya da bowl and warm water, ɗayan kuma tea and toasted bread. Dukkansu idonsu ya ciko da ƙwalla, musamman da suka ga yadda Minal take kuka. Wani mahaukacin atishawa da ta watsa ne ya dawo da su daga duniyar da suka fada na halin da take ciki. Katrina, wacce take baturiya, ita ce first aider na gidan. First aid box ɗin ta buɗe, sannan ta ciro cotton, Dettol, spirit, iodine da bandage. Treating ciwon ta fara. Aiko ana fara goge jinin, Minal ta fara yarfa hannu. Na ce tabɗi, tun ba a saka Alhaji Dettol da Oga iodine ba? Ya matsa fuska take yadda ka san mai naƙuda. Dettol aka saka mata domin a yi disinfecting. Aiko wani ƙara ta sake, ta miƙe tana cewa, "Don Allah ku yi haƙuri, wallahi ni ba mai laifi ba ce, kar ku mun mugunta." Ita dai Katrina ganin bata gane ba, sai ta kalli sauran with a question look. Fassara mata suka yi kamin ta ce, "Oh." Sai ta ce da Minal ɗin, "No, no, my dear, I'm not gonna harm you. In fact, I'm been joking with you." Minal dai an zo wurin domin bata gane abin da ɗayan ta ce ba. Hasali ma, banda harm babu abin da ta ji. Sai ta ɗauka cewa ta yi, me yasa ta tara gashin hammata yana damunta da wari. Nuna kanta ta yi da yatsa, cike da takaici ta ce, "Yanzu bayan cin zarafin da oganku ya min da irin muguntar da kuke yi mini, shine har da cin fuska? Ina ruwanki da gashin hammata na?" Tala ne ta ce, "Kamar ya?" Minal ta ce, "In ba wulakanci ba shine za ta ce hammata na yana wari, wai na tara gashi?" Tala ta ɗan dara kamin ta ce, "Kai, da abin dariya kike wallahi. Ai ba haka take nufi ba, cewa ta yi." Kada kai Minal ta yi alamun gamsuwa. Ta ce, "Ki yi haƙuri." Katrina ta gane me ta ce domin zama a cikin su Tala, duk da cewa dukkansu daban, amma ta ɗan koyi wani abu a Hausa. Su ma dai su Tala da su Maimuna da su Rabi a firamare suka tsaya, zama da irin su Katrina da su Susan yasa suka koyi Turanci. Sai ta ce, "It's okay." Ci gaba ta yi da treating ciwon, inda Minal ke ta tsala ihu tana raki. Lokacin da ta gama, Minal ta daɗe da wanka da majina da ruwan hawaye. Za ta fita ne ta kalli fuskanta, ta ce mata takkiya, amma me za ta ji? Zafi raɗo kamar garwashi. A take ta ce, "Oh my God, your temperature is so high, I must give you an injection." Dan dan dan. Dan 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 dan. Minal ta san sunan allura da Ingilishi, gashi matsoraciyar allura ce. Aiko zazzara ido ta fara kamar mashirki ya ga mala'ikan mutuwa. Tofa. Ciro alluran Katrina ta yi, ta soma jan ruwan. Wani wawan tsalle Minal ta daka daga kan gadon, wanda ya sa ta faɗo ƙasa tare da ƙwala ihu. Tare da ƙwala ƙafanta ta ƙwarma ihu. Ta ɗiba a guje, binta suka yi, aiko ta faɗa ban ɗaki, ta masa key sannan ta zare. Bubbuga ƙofar suka fara yi, ita ko cewa take, "Wallahi ko su baba ba su iya sawa a yi min allura, ko a gida har saman bishiya nake hawa, har katanga nake haurawa don na tsira." Sai nan da yake da wurin ɓuya masu yawa, juyawa ta yi domin ta ga inda ta shiga. Sink ta fara ɗaura idonta a kai, wanda ya mata kamar ta san abin, amma ba a haka ta san shi ba. Jacuzzi ta kalla, sai ta ce, "La, irin bahon gidan Anti Fauziya, amma nasa na masu kuɗi ne." Toilet ɗin ta kalla, ta ce, "La, wannan ma irin sangal bayinta, sai dai shi ma na masu kuɗi ne. Ya san gwanin kyau bayan kamar ka yi bacci a ciki." Buɗe ƙofar bayan da aka yi yasa ta juya. Katrina ta gani da allurarta a hannu, tare da Tala da Rabi. Wani mahaukacin ihu ta ƙwalla ya sa su Murja, Antine, Meramu, Safiya, Hauwa, Jennifer, Susan, Emma, Rebecca, Sanjana, Suyinji and others suka shigo ɗakin, domin in kaji ihun zaka rantse yanka ta aka yi. A ɓangaren Yazid kuwa, yana kwance a gadon shi yana nazari har bacci ya kwashe shi. Sama-sama cikin bacci kamar a mafarki yake jin ihu, hakan ya sa nauyin baccin ya fara saukowa daga kanshi, amma bai tashi ba. Ihun da ta kwalla ya sa ya yi saurin mugun zabura, yana zazzare ido, yana muzurai, domin shi ya ɗauka wani abun ne ya faru har ya zama ready to fight. Sai ya sake jin an kwalla wani ƙara, iska ya ja ya ce, "Ya Allah, wannan wace irin yarinya ce haka? Ta mayar min da gida kamar gidan mahaukata." Fita ya yi ran shi a ɓace, jijiyan kanshi duk sun tashi.
Minal kuwa lokacin da ta nuna kamar ta yi saranda, ta fito saboda ta fahimci basu da imani za su iya matse ta ƙarfi da yaji, su danna mata ƙarfi a jiki. Rabi ta ce, "Haba, ko kefa, kin ga ai lafiya za ta samu in dai an yi allura. Kuma sa ya ce ki je ki same shi, gashi baya son jira don ma ya san a some kike." Katrina ce ta matso da alluran za ta mata domin har ta fara gajiya da wannan hali irin na Minal. Sufan da ta watsa zuwa kan gado tare da kwala ihu yayi daidai da shigowar Yazid. Fuskar nan ta murtuƙe babu annuri ko kaɗan, yanda ka san bai taɓa dariya ba tun da aka haife shi. Ihun da ya bazo mata shi ya sanadiyar makalata ta sauran ihun. Shiga ɗakin yayi sannan ya binciko ta daga kan gadon, yayi waje da ita, janta yake. Ko ina sai kai ta masu sauraro? Domin sanin inda zai kai ta, sai mu haɗu a shirinmu na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.